الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تفرد في أزليته بعز كبريائه، وتوحد في صمديته بدوام بقائه، وأنار بمعرفته قلوب أوليائه، وطيب أسرار القاصدين بطيب ثنائه، وأسبغ على خلقه جزيل عطائه، وأمن الخائفين بفتح باب رجائه، العليم الذي لا يعزب عن علمه مثقال ذرة في أرضه ولا سمائه، القدير الذي لا شريك له في تدبيره وإنشائه. أشهد أن لا إله إلا هو، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وصلوات ربي وسلامه عليك يا حبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وعلى آلك وأصحابك ومن تبعك بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahalicin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam a cikin masallacin Al'imamun Nawawi rahimahullahu ta'ala a wannan daren na Talata, inda muka saba gabatar da karatu a cikin littafin Kitabu Tauhid, the Book of Monotheism, alladhi huwa haqqullahi ala al-abid, littafi na Muhammad ibn Abdul Wahab at-Tamimi an-Najdi rahimahullahu ta'ala, wanda a satin da ya gabata ba mu gushe ba a cikin babi na 18 min abwabi hadha kitab, wa huwa babu shafa'a, babi da yake bayani game da ceto, cewa ba wanda yake da iko na ceton bayi a gobe kiyama kamar Allah Maɗaukakin Sarki, sai kuma wanda ya kasance ya yi riko da tauhidi, ba shirka, sunna ba bidi'a, ya tsaya akan ayyuka na alkhairi waɗanda suke da tabbaci daga sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So irin wannan yana iya samun shiga a cikin ceto na manzon Allah ba'da shafa'a al'uzma, bayan ceto da yake game dukkanin halittun Allah gabaki ɗaya, min al-awwalina wal akhirina, insan wa jinna. So mutum na iya shiga cikin ceton da Annabi Muhammad zai yi na wanda Allah zai zo ya yi hisabi ga bayi, domin ɗan wuta ya je wuta, ɗan aljanna ya je aljanna. Allah ka samu daga cikin 'yan aljanna. Sa'annan ceton da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi na tsamo ma waɗanda ke sabon Allah daga cikin al'umma ta, waɗanda ke zunubi har ya sabbaba musu shiga a cikin wuta, da cewa ya nemi Allah Maɗaukakin Sarki da ya gafarta musu, sai a fidda su daga wuta zuwa gidan aljanna. Da kuma ceton da Annabi Muhammad zai yi ga 'yan aljanna a lokacin da suka zo shiga gidan aljanna. So akwai irin waɗannan da waɗanda ya kasance ahlus shafa'a ne, Allah Maɗaukakin Sarki ya hore musu, ya yassare musu, ya sahale musu, ya ba da izinin da su yi ceto, su ma za su yi ceto ga baki ɗaya. Ya Allah Maɗaukakin Sarki, ka sanya mu daga cikin waɗanda za su shiga a cikin ceton annabinka Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sannan wannan babin ya bayyanar da cewa babu wanda yake da ikon ceto sai manzon Allah, shi ma idan Allah ya ba shi izini, sai ceton masu ceto su ma idan Allah ya ba su izini, wanda mun ji bayani kan wannan. Za mu tashi fihi masail. A cikin wannan babin da ya gabata akwai mas'alola. Malam ya ce al'ula, mas'ala ta farko, tafsirul ayat, tafsirin waɗancan ayoyin da suke kore ceto daga hannun kowa, daga rayuwar kowa, daga mulkin kowa, sai ga Allah Maɗaukakin Sarki, cewa abin da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa duka na Allah ne. Ba wani mutum da yake da ikon gudanar da mulki Sama ga Allah maɗaukakin sarki. Ba wanda yake iya fin ƙarfin Allah maɗaukakin sarki. Kai, duk abin da ke faruwa a gidan duniya yana faruwa ne da umarni na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Da bai da ba da umarni ba, da bai hukunta ba ko ya kaddarta, da wannan abin bai faru ba a gidan duniya. So qul lillahi shafa'atu jami'a, ceto duka na Allah ne. Man dhallazi yashfa'u indahu illa bi idni, waye yake da ikon yin ceto a wurin Allah ba tare da ya ba da izini ba? Ba wanda yake da ikon wannan. Mala'iku da ke cikin sama ba sa iya ceton kowa. Annabawa da ke cikin doron ƙasa ba sa iya ceton kowa sai da izinin Allah maɗaukakin sarki. Don haka malam ya fassara waɗannan ayoyin. Athaniya, mas'ala ta biyu, sifatu shafa'atul manfiya, siffa na ceto wanda aka kore, ceton da ake nema daga wurin waɗanda ya kasance ba Allah ba ne, daga wurin waɗanda ya kasance ba sa da ikon yin shi, kamar ka nemi ceton wani wanda ya kasance ya mutu baya raye a cikin kabarin shi, kai ko wanda yake raye ne bai da ikon da za a neman shi ceto. Waɗannan suna daga cikin nau'uka na ceto da suka haramta, suke shiga a cikin babi na shirka a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. الثالثة, مسألة uku, صفة الشفاعة المثبتة مثبتة, wato siffa na ceto wanda aka tabbatar, irin wancan da manzon Allah yake yi, irin wancan da Alƙur'ani yake yi, irin wancan da shahidai ke yi, irin wancan da mutanen kirki ke yi cikin malamai, auliya'ullahi as-salihin, duka suna shiga a cikin wannan. Arrabi'a, mas'ala ta huɗu, dhikru shafa'atul kubra, ambaton ceton nan mai girma, shine shafa'atul uzma, wanda manzon Allah ke yi ya ceci dukkanin waɗanda ke farfajiyar kiyama gabaki ɗayansu. Wahiyar maqamul mahmud, shine wannan bagirin abun yabo wanda Allah ya umarci Annabi Muhammad ya farlanta mishi qiyamul laili a cikin dare, saboda ya samu samun wannan darajar ta wato al-mahmud, maqamul mahmud. Wani bagire ne wanda babu wanda yake cancanta shi sai Annabi. Annabi ce, ina fatar ni in kasance ni ke da shi a gobe kiyama. Allah ya ce a suratul Isra'i: wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuk maqaman mahmuda. Wani yanki daga cikin yankokan dare ka miƙe ka bauta wa Allah, ka miƙe ka yi tahajjudi, ka miƙe ka yi karatun Alƙur'ani, ka miƙe ka yi sallah, ana fatar Allah maɗaukakin sarki ya tayar da kai a wani bagire, wani matsayi abun yabo, wanda ya inganta a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake cewa a duk lokacin da kuka ji an yi kiran sallah, ku roƙan min wannan wato bagirin abun yabo, wannan darajar, wannan matakin da Allah maɗaukakin sarki zai ba wani annabi daga cikin annabawan shi a gobe kiyama, da cewa ku dinga addu'a ta wasila: Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma was-salati al-qa'ima, ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila wa ba'ath maqama mahmudan alladhi wa'adta. Yace duk wanda yi wannan addu'ar a duk lokacin da ya ji an ƙara kiran sallah, hallat lahu shafa'ati yawmal qiyama, to ceto na ya wajaba akan shi a gobe kiyama. In fact, zai shiga a cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu yawaita yin wannan addu'ar duk bayan kiran sallah. Wannan na daga cikin hanyar da ke sa ka samu ceton Annabi Muhammad. Wannan bagirin bai dacewa ga kowa sai ga annabin Allah. So Annabi na fatan ya zamto shine zai samun shi. So don haka idan kana son shiga cikin wannan, ka zamto daga cikin masu yawaita wannan addu'ar a duk bayan kiran sallah, za ka samu shiga a cikin ceton Annabi Muhammad. Alkhamisa, mas'ala ta biyar, sifatu ma yaf'aluhu sallallahu alaihi wasallam, siffar abin da manzon Allah zai aikata a ranar alkiyama, a lokacin da zai nemi Allah da ya zo a yi hisabi, a lokacin da zai nemi Allah da ya ceci bayi. Annahu la yabda'u bi shafa'ati bal yasjud. Annabi ba zai fara kadai da ceto ba mubasharatan, ba zai fara da neman ceton Allah ba, bal yasjud, sai ya fara sujuda. Zai je yayi sujuda a gaban al'arshin Allah maɗaukakin sarki, wanda wannan sujuda ko a nan duniya tana daga cikin Ayyukan da ke daga darajar bawa a wurin Allah maɗaukakin sarki. Annabi Muhammad, hadisi ya inganta sahih a cikin Bukhari da Muslim, yana cikin Riyadus Salihin min kalami Sayyidul Mursalin, yake cewa: "Innaka lan tasjuda lillahi sadada illa zatta bihi daraja." Kai ba za ka taɓa yin sujuda ba ga Allah, sujuda ɗaya, sai face ka ƙara daɗa samun ɗaukaka a gidan aljanna, daɗa samun daraja a nan gidan duniya. Sujuda tana daga cikin ibadodin da ke samun mutum wannan darajar a wurin Allah maɗaukakin sarki. Fa idza adhina Allahu lahu shafa'a, to idan Allah ya bashi izini sai ya ceci bayi. As-sadisa, mas'ala ta shida, man as'adun nasi biha, waye ya fi samun arziki, ya fi samun wannan ceton na Annabi Muhammad? As-sabi'a, mas'ala ta bakwai, annaha la takunu liman ashraka billah. Lallai wannan ceton ba zai kasance ba ga wanda ya shirka da Allah, har ya mutu yana shirka da Allah, fi duniya, a cikin gidan duniya. Babu abun da ke haramta ma mutum samun wannan ceton na manzon Allah kamar shirka da Allah maɗaukakin sarki. Kafirai ba za su same shi ba, mushrikai ba za su same shi ba, kuma duk wanda ya jibince su ba zai samu shiga a cikin wannan ba. Li'anna shirka zulmun azim, saboda shirka zalunci ne mai girma. Ya Allah, ka kare mu na imanin mu. Athamina, mas'ala ta takwas, bayanu haqiqatiha, bayanin haƙiƙanin ceto. Wannan shine kacokan abin da malam ya kawo game da wannan babi na ash-shafa'a. Don haka za mu shiga babin da ke bi mishi, shine babi na 19. Malam ya ce: babu qaulillahi ta'ala. Wannan babi zai yi bayanin faɗin Allah maɗaukakin sarki. Bai mai take ba, sai dai yama babin take ne da ayat da ke biye a ƙasan babin, shine: "Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin." Kai ka sani ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baka shigar da wanda kake so, sai dai Allah yake shigar da wanda ya ga dama, wanda ya nufa, wanda ya kaddarce shi, ya hukunta mishi samun wannan shiriyar. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma Allah shine mafi sanin wanda ya fi dacewa da samun wannan shirya a cikin rayuwarsa. So Allah ya ƙare wa Annabi Muhammad wannan maganar cewa shiriya dai ta Allah ce. Ba wani mutum a gidan duniya, annabi ne ko manzo ne ko malami ne ko waye shi, komai daraja ce a gidan duniya, da yake mallakar shiriyar wani a hannun shi. Duka shiriya ga baki ɗaya tana wurin Allah maɗaukakin sarki. Ba wani bawa da yake da ikon wannan, ba wani mutum da yake da daraja kan wannan. Babban abin da bayi suke nema yau a gidan duniya dare da rana shine samun shiriyar Allah maɗaukakin sarki. Wanda ka tagar da shi yana sallah, me yake buƙata? Samun shiriyar Allah. Wanda ke karatun Alkur'ani, me yake buƙata? Samun shiriyar Allah. Wanda ya kasance yana neman ilimin addini, me yake nema ne? Samun shiriyar Allah. Kai, in fact, duk wani aiki da zaka aikata a gidan duniya a yau na alkhairi, babban manufa ta yin shi shine ka samu shiriyar Allah. Shi yasa ya inganta daga cikin addu'o'i na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya kasance yana roƙon Allah shiriya dare da rana. Ya kasance yana addu'a kamar yadda hadisi ya inganta a cikin Bukhari, yana cikin Silsila as-Sahiha, yana cikin Musnad al-Imam Ahmad bin Hanbali rahimahumullahu ta'ala, cewa Annabi na roƙon Allah: "Allahumma hadini fi man hadait, وعافني فيمن عافيت، وتولني فيمن توليت، وبارك لي فيما أعطيت، وقني شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك." Yana yin wannan addu'ar a cikin kunuti. A duk lokacin da Annabi Muhammad zai yi kunuti na sallar dare na wutiri, Annabi na karanta wannan addu'ar, yana yawan yi ta yinta a cikin kunutun shi. Ka duba abin da yake fara da shi: "Allahumma hadini fi man hadait." Ya Allah, ka shigar da ni cikin waɗanda ka shiryar, ka shiryar da ni cikin waɗanda ka shiryar. Shi karan kanshi manzon Allah ya mayar da cewa shiriya ta Allah ce, saboda ya riga da ya san da wannan. To kuma dan me idan shi zai nemi shiriya daga wurin Allah, za a nemi shiriya daga wurin shi?
Annabi ba ya shigar da kowa daga cikin bayi. Sannan inganta hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam wanda ke cikin Sunan na al-Imam Ibn Majah rahimahullahu ta'ala, yana cikin Sahihul Jami' as-Saghir, yana cikin Riyadus Salihin. Annabi Muhammad ya kasance na yin addu'a, yana roƙon Allah shirya: Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Ya Allah, ni ina roƙonka shirya, alhuda. Mu dubi yadda manzon Allah yake ba shirya muhimmanci a cikin rayuwa, saboda zuciya tana tsakanin yatsu biyu na Ubangiji subhanahu wa ta'ala, yana juya ta yadda Allah ya ga dama, yadda Allah maɗaukakin sarki ya nufa. Ya inganta hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, yakan yawaita yin wannan addu'ar: Ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Wata riwaya: thabbit qalbi ala ta'atik. Aisha wata rana take cewa manzon Allah, hadda ku ya manzon Allah kuke irin wannan addu'a da Allah ya tabbatar da ku akan addini, Allah ya tabbatar da ku akan biyayya, Allah ya tabbatar da ku akan shari'a? Sai ke cewa: ya Aisha, ya ki Aisha, innal qalba baina usba'aini min asabi'ir Rahman yuqallibuha kaifa sha. Ki sani Aisha, zuciya tana tsakanin yatsu biyu na Allah mai jinƙai, Allah mai gudan mai rahama. Allah na juya da zuciyar yadda ya ga dama. Mutum na iya waye gari musliman, ko da maraice ke yi matsayin kafiri. Mutum na iya maraita gari musliman mu'minan, ko da safiya ke wayewa ya bar addinin Allah. Wal iyadu billah. Yabi'u dinahu bi'ardin min ad-dunya qalil, yana siyar da addinin shi da kadarar duniya yar kaɗan mai karewa, da abincin duniya, da tufafin duniya, da matsayin duniya, sai ya siyar da imanin shi gabaki ɗaya. Shi yasa wani malami yake cewa: fa'arun thumma arun thumma arun shiqa'ul mar'i min ajli ta'ami. Kai, abun takaici, abun aibi, abun wulakanci ya zamto in ya kasance taɓewar mutum tana kasancewa ne a dalilin abinci, a dalilin abun da zaka ci. Mutum zai iya sayar da imanin shi, lokacin sallah ya wuce, ya je ya nemi ilimi duka baya yi. Dan me? Abin da zai ci a cikin cikin shi. Ya manta da abin da ke a wurin Allah maɗaukakin sarki na azaba. Allah ya ce a bauta mai, zai ɗauki nauyin ciyar da bayi ga baki ɗayansu. Wannan ba zai buwaye Allah maɗaukakin sarki ba. So shiriya, 'yan uwa musulmi, duk wani ƙarami da babba cikin mutane a gidan duniya suna neman ta. Sai dai a nan ne mutane suke kuskure ma hanyar neman shiriya a cikin rayuwa, har mutum ya je ya fada cikin tafarkin da ba shi ba. So Allah maɗaukakin sarki ya riga da ya bayyana hanyoyi na samun shiriya a cikin rayuwa. Idan ka dubi Alƙur'ani, ka dubi sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sannan Allah ya bayyana cewa shiriyar dai ta Allah ce kawai. In zaka nema, utlubha min Allah ta'ala, ka nemi shiriyar daga wurin Allah maɗaukakin sarki. La taqlubha min inda ghairi, kada ka yadda ka nemi shiriya daga wurin wani wanda ba Allah ba, min nabiyyin aw waliyyin aw shaykhin aw salihin aw mayyit. Kada ka nema daga wurin wani annabi, kowane ne daga cikin annabawan Allah, wani wali daga cikin waliyan Allah, wani bawan Allah daga cikin bayin Allah, wani malami daga cikin malamai, rayayye ne ko ya mutu, daga wurin aljanu ne, daga wurin bokaye ne, duka ana neman shiriya ne daga wurin Allah. Allah ya fara wa Annabi Muhammad da cewa: innaka la tahdi man ahbabta. Ka sani kai Muhammadu baka iya shigar da wanda ka so, walakin Allah yahdi man yasha. Sai dai Allah yake shigar da wanda ya so, wanda ya ga dama. Wanda Muhammad ibn Salih al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala ya ambata a cikin sharhi na Kitab tauhid a juz'i na farko, yake bayani da cewa ita wato hidaya ta kasu kashi biyu a sunnar manzon Allah. Akwai shiriya da ake kira hidayatu irshad, sa'annan akwai hidayatu tawfiq. Wannan shiriya ce ta nuni da kake ma mutum. Sannan akwai shiriya ta datarwa, ta gaman katar, wanda za mu ji wannan a cikin Alƙur'ani. So kuma sai Allah maɗaukin sarki ya kora cewa shi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda shine afdal khairi khalqillahi ala al-itlaq, ba wani halitta daga cikin halittun Allah da ya kai daraja ko falala ta manzon Allah. To idan an kore mai shirya, waye kake tamani a gidan duniya zai iya shigar da wani daga cikin mutane? Babu shi, idan dai har Annabi Muhammad bai iya ba. So idan ko an nema daga wurin wani wanda ba shi ba, wannan an fada a cikin bata, an bata a cikin An fada a cikin shirka da Allah maɗaukakin sarki, saboda wannan yana faruwa ga ibadul baqar wal khanazir, masu bautar shanu, masu bautar aladai, masu bautar malamai, masu bautar mai duka. Ana samu ta inda a lokacin da mutum yake buƙatar haifuwa ne, zai je zuwa ga wannan da ke kwance a cikin kabari. Ta inda idan yana buƙatar arziki ne, zai je zuwa ga wancan malamin. Ta inda idan yana buƙatar wani samun ɗaukaka ne, matsayi ne, mulki ne, zai je zuwa ga wani wanda ba Allah Maɗaukakin sarki ba. Don haka sai Allah ya ƙayyade abu mafi girma da bayi suke buƙata don su samu kaiwa zuwa gidan aljanna, shine mai shari'a. Ya ce ba wanda yake da ita sai dai Allah Maɗaukakin sarki. An kore ta ga Annabi Muhammad, wanda ma a Sheikh Salih Al-Fawzan Al-Fawzan rahimahullahu ta'ala wa hafiza shi ma yake ambatawa a cikin I'anatul Mustafid bi sharh Kitab at-Tauhid a juz'i na nashi shafin 354, da cewa shi ma ita ma shiriya yayin da ya kasance tana daga cikin mafi girman abin da bayi suke nema dare da rana a cikin gidan duniya don su samu kaiwa na kusa zuwa ga Allah maɗaukin sarki, sai Allah ya kudundume ta koma zuwa ga shi kaɗai. Ba wanda yake shiryawa in ba shi ba. In kana son neman shiriya, to ka je zuwa ga Allah. Idan kana son samunta, ka nema daga wurin Allah maɗaukakin sarki, ka nema daga wurin Allah. Shi yasa Allah ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Wanda a wani wuri Allah yake cewa laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Shari'ar su bata a hannunka ya kai Muhammad, Allah ne yake shirye da wanda ya ga dama daga cikin bayi. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, kuma kai ɗin nan kana nuni ne zuwa ga tafarki madaidaici, amma shari'ar ba taka bace. Inna ma kana ɗauke da hidayatu irshad ne, shine shari'a ta nuni. Wannan fa ka nuna musu hanyar gaskiya, karanta musu Alqur'ani, bayyana musu gaskiya, karanta musu sunna, gaya musu abin da aka umarce su da su. Wannan shi kaɗai ne naka. Amma tabbatar da mutum, hidayatul qulub, shigar da zukata zuwa ga tafarki madaidaici, ba naka ba ne, ba huruminka ba ne, na Allah madaukakin sarki ne. So Allah ya bayyana mishi wannan. Mu je gaba. Fa fi sahih, a cikin Bukhari, an Ibn al-Musayyib, daga Sa'id dan Musayyib, an abihi, daga mahaifinsa. Wanda wannan Sa'id ibn al-Musayyib yana daga cikin manya-manyan tabi'ai, yana daga cikin kibar min tabi'in, manya-manyan ɗalibai na sahabban Annabi Muhammad. Sa'id ibn Musayyib, wanda wannan Musayyib mahaifin shi sahabi ne daga cikin sahabban Annabi Muhammad, wanda shi kuma dan Hazan ne, Hazan shi ma sahabin manzon Allah ne. Shi yasa kakan shi da kakan kakan shi gabaki ɗaya dukkaninsu, wato mahaifin shi da kakan shi dukkaninsu sahabban manzon Allah ne. Shi ko ɗalibi ne daga cikin ɗaliban sahabban manzon Allah. Allah ya ƙara musu yadda gabaki ɗaya. Qala, ya ce lamma hadarat Aba Talibin alwafatu, a lokacin da ajali, mutuwa ta halasta Abu Talib, wanda kawun manzon Allah ne, Abu Talib bin Abdul Muttalib, ja'ahu Rasulullah, manzon Allah ya zo mishi sallallahu alaihi wasallam, wa indahu Abdullahi ibnu Abi Umayya wa Abu Jahal. Sai ya tagadda Abdullahi dan Abi Umayya da Abu Jahal a wurin Abu Talib, kawun nashi kenan shi manzon Allah. Faƙala lahu, sai ya ce masa: ya am, ya kai kawuna, ya am, ya kai baffana, qul la ilaha illallah, ka faɗi la ilaha illallah, kalimatan ahajju laka biha inda Allah, kalma ce wadda zan kare ka a gaban Allah idan ka faɗe ta. Ka faɗi la ilaha illallah, antiq bi hadhihi kalima mu'taqidan biha, kai furci da wannan kalmar kana mai kudurtawa a cikin zuciyarka cewa tabbas ba macancancin bauta da gaskiya sai Allah. Tabbas duk abin da mushrikai suke bautawa na duwatsu, na gidaje, na dabbobi, na wasu annabawa, na aljanu, na shaidanu, duka shirme ne ga baki ɗaya. Wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil, duka shirme ne. Ka faɗi wannan ka yadda a cikin zuciyarka.
Idan ka mutu da wannan, zan kasance maka matsayin hujja a gaban Allah ka faɗi la ilaha illallah. Wanda ya inganta hadisin Annabi Muhammad a cikin Bukhari da Muslim da yake cewa man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda ya zamto kalma ce ta ƙarshe a gidan duniya la ilaha illallah ne, to wannan ya shiga aljanna, in ji Annabi Muhammad. Ya Allah ya sa ta kasance kalma wata ƙarshe a gidan duniya. So ya gaya mushi wannan. Faƙala lahu, sai waɗannan miyagun mutanen suka cewa shi Abu Talib, a targhabu an millati Abdul Muttalib? Wai shin yanzu zaka kyamaci tafarkin Abdul Muttalib, zaka kyamaci addinin ka abun nan mahaifinka da kakanninka? Fa'ada alaihi nabi, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ƙara maimaita mu kalmar. Fa'ada, su ma suka sake maimaita mashi. In ya ce ya kai baffa na, faɗi la ilaha illallah, zan ma hujja a gobe kiyama a wurin Allah maɗaukin sarki. Su ko su ce wai shin yanzu zaka bar addinin iyaye da kakanni? Fakana akhir maqal, sai kasance ƙarshen abin da Abu Talib ya faɗa, huwa ala millati Abdul Muttalib, shi yana nan daren daƙen akan tafarki na Abdul Muttalib, mahaifin shi kenan, da sauran kakanni gabaki ɗaya. Wa aba an yaqula la ilaha illallah, sai ya ƙi faɗin la ilaha illallah. Faƙala nabi, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce la astaghfiranna laka ma lam unha ank, wallahi ni ku zan ta neman ma gafara Allah matsawar ba a hana ni ba. Zan ta neman ma gafara Allah matsawar ba a sanya shamaki tsakanina da in neman ma gafara Allah maɗaukakin sarki ba. Fa anzalallahu azza wa jal, nan take Allah ya saukar da wannan ayar, yace ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikin walau kanu uli qurba. Bai dacewa ga irin Annabi Muhammad da masu imani da su neman ma mushrikai gafarar Allah, ko da sun kasance ma'abuta kusanci gare su, ko da iyayensu ne, ko da ‘ya'yansu ne, ko da ‘yan uwansu ne, bai halasta a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ya ce wa anzalallahu, sai Allah ya saukar fi Abi Talib, a cikin sha'ani na Abu Talib, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai baka iya shigar da wanda ka so, sai dai Allah ne yake shigar da wanda ya so daga cikin bayi. Wannan shine babu ko shakka hadisai da kuma ayoyi da malam ya bijiro da su a cikin wannan babin. Malam ya kawo aya ɗaya, ya kawo hadisi ɗaya shi ma daga Annabi Muhammad, hadisi mai ƙarfin inganci daga wurin manzon Allah, wanda dukkanin malamai suna sun inganta wannan hadisin. Malamai sun tsaye game da sharhin wannan hadisin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tun daga waɗanda suka sharha ga wannan littafin da waɗanda suka sharha ga Bukhari, irin su Ibn Hajar al-Asqalani da irin su Al-Hafiz Ibn Rajab al-Hanbali da irin malaman suna da yawa, Badar Din al-Aini, malaman suna da ɗimbin yawa, cewa wannan hadisi wani asali ne mai girma da yake bayyana cewa duk yadda mutum ya so a cikin rayuwa da ya iya shirya da wani, wallahi ba zai iya ba. In wa'azi kake yi, babban abin da ke a kanka matsayinka na mai wa'azi shine mi? Al-iblagh, isarwa, ka isar, ka yada. Shi yasa Allah ya kira Annabi Muhammad a cikin Alqur'ani, yace mishi ma inna ma anta munzir wa likulli qaumin had. Kawai kai Muhammadu ba kowa bane illa mai gargaɗi. Ba abun da ke a aikinka, your major concern a gidan duniya wurin lamarin da'a shine isarwa, kai wa'azi, ka karantar, ka faɗi gaskiya. Amma ka san da cewa wanda ke sanya shari'a, gaskiya ta tabbata a cikin zuciya, a bi tafarki madaidaici, shine wa Allah maɗaukakin sarki. Shi yasa a lokacin da Annabi Muhammad ya yi wa'azi, ya yi da'awa, abun ya ga ba a samu karɓuwar mutane, wannan suna ƙauracewa abun, ana cutar da shi, ana aibanta shi, ana suka gare shi, ana kashe sahabban shi, ana wulaƙanta su. Annabi na jin zafi a cikin zuciya ce. Sai Allah yake ce mashi fala'allaka bakhi'un nafsak ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asafa. Wai shin kai yanzu zaka iya halakar da rayuwarka saboda sun kasa bin wannan alqur'anin, saboda sun kasa bin gaskiya? Zaka halakar da rayuwarka ta hanyar kunci, ka samu damuwa cikin zuciya, ba su bi gaskiya ba, Babu ko shakka, duk wanda yake wa'azi ko karantarwa ko nasiha ya ga ba a samun abun nan karbuwa, mutane ba sa ɗauka, ran shi ba zai ji daɗi ba. Ba wanda zai ji daɗi a cikin rayuwa yana faɗin gaskiya amma ba a bi. Wannan me yake bayyana maka? Cewa ita dai wannan shirya ta Allah ce. Babban aikinka shine me? Isar, karantar, yi wa'azi, faɗi gaskiyar kawai ka baki ɗaya. Wanda ke sa gaskiyar ta tabbatu a cikin zuciya shine Allah maɗaukakin sarki. So annabi yayi wa'azi, yayi da'awa, yayi kira, an yi jaharan, an yi sirran, duka Allah maɗaukakin sarki shine wanda ya tabbatar da wannan a cikin zukatan bayi. Mu dubi daraja ta shari'a a cikin Alƙur'ani. Sura ta farko da ke cikin tsarin jerin gwanin surar Alƙur'ani ita ce Fatiha, wanda a cikinta bayan Allah maɗaukakin sarki ya yi yabo wa kanshi, cewa yabo da godiya duka sun tabbata gare shi, saboda shi ne mamallakin ranar sakamako, shi ne wanda zai saka ma bayi da abin da suka aikata a gobe kiyama. Malik yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah ya ba da wata ƙa'ida ta samun shiga gidan aljanna, ƙa'ida ta samun soyayyar Allah maɗaukin sarki shine kai kaɗai muke bauta kuma kai kaɗai muke neman taimakonka. Bayan Allah maɗaukin sarki ya faɗi wannan ga bayi suna karantawa a cikin sallolinsu dare da rana, sallar farilla ko nafila, Allah ya sanya cewa duk wanda ya sallah idan bai karanta Fatiha ba, to babu sallar shiga baki ɗaya. Sai Allah maɗaukin sarki ya shirya da su zuwa ga lamari mai girma mai daraja, shine lamarin hidaya, shiriya. Ihdinas siratal mustaqim, ka shigar da mu tafarki madaidaici, ka shigar da mu tafarkin nan madaidaici. Allah ya bar wannan matsayin shari'a cewa a neme ta, a roƙi Allah. A duk lokacin da ka zo kana roƙon Allah maɗaukin, kana karatun Fatiha, wannan bagirin addu'a kake yi, wanda ya inganta hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithul qudsi, wanda ke cikin Sahih Bukhari, wanda ke cikin Sunan Abi Dawud da Sunan Ibn Majah. Annabi Muhammad yake cewa Allah ya ce: "Qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini, fala abdi ma sa'al." Na kasa sallah, yani al-Fatiha, saboda ya ambaci as-sala nan matsayin Fatiha ake magana. Na raba Fatiha kashi biyu tsakanina da bawana, kuma duk abin da bawana ya roƙa ya tambaya na bashi. In ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, ce hamidani abdi, bawana ya yi yabo gare ni, bawana ya gode mini. Haka dai za a zo har ya kai ihdinas siratal mustaqim, sai ce wala abdi ma sa'ala, duk abin da bawana ya roƙa na bashi. So da ka zo kana yin sallah ka ce ihdinas siratal mustaqim, addu'a kake yi, ya Allah ka shigar da mu tafarki madaidaici. Kana wannan addu'ar kuma Allah ya baka. To dan Allah ya bayyana maka wanne ne tafarki madaidaici, sai ce siratal ladhina an'amta alaihim, tafarkin waɗannan da kai ni'ima a gare su. Su waye su? Wanda Muhammad al-Aminu Shinqiti rahimahullahu ta'ala ya bayyana cewa Allah maɗaukin sarki ya yi nuni zuwa ga tafarkin waɗanda aka yi ni'ima a gare su, amma bai bayyana su ba a cikin wannan ayar, sai dai ya kawo kiyoshinsu ne a cikinta. Ya ce dole dole sai an koma a cikin Suratul Nisa'i, a nan ne za a bincika abin da Allah, suwaye Allah yake nufi, inda Allah maɗauki sake cewa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa, dhalika al-fadlu min Allah wallahu dhul fadl al-azim. Duk wanda ya biyayya ga Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to wannan yana daga cikin waɗanda aka yi ni'ima a gare su, daga cikin annabawa, minan nabiyina was-siddiqina, da masu ba da gaskiya ga Allah da manzon Allah, washuhada'i, da shahidai, wasalihin, da bayin Allah na kirki, wa hasuna ula'ika rafiqa. Ma dalla in dai waɗannan za su kasance matsayin abokan zamanka a cikin gidan aljanna. Ma dalla waɗannan su kasance su ne abin koyinka a nan gidan duniya. Ya zanto kana bin rayuwa ta annabawan Allah, ta siddiƙai, ta shahidai, ta as-salihina. Su ma dalla da irin wannan rayuwar. Haka ma Sheikh Nasiruddin Sa'idi rahimahullah ta'ala ke ambatawa a cikin Tafsirul Karim Rahman fi tafsir Kalam al-Mannan, a shafi na 33, yake bayani game da darajar hidaya da falalarta da kuma hanyar da ake bi a samunta, sannan wacce ce hidayar da bayi suke buƙata a cikin rayuwa.
Ba shi kadai ba, haka ma Muhammad bin Abdul Wahhab a cikin tafsir suratul Fatiha yake ambatawa a shafi na 17 shi ma game da wannan ayar ta suratul Fatiha, darajarta, falalarta da kuma muhimmancin hidaya. Haka ma Abubakar Jazairi a cikin Aisar Tafasir li Kalamil Ali al-Kabir a mujallar na farko shafi na 16. Haka ma Muhammad bin Salih al-Usaimin da yake tafsirin suratul Fatiha a shafi na 78. Haka ma الشنقيطي a cikin Adwa'ul Bayan fi Idah al-Qur'an bil Qur'an a mujallar na farko shafi na 51 zuwa shafi na 52. Haka ma الشيخ عبد الرحمن أحمد بن عبد الرحمن القاسم a cikin تفسير القرآن بالقرآن وبالسنة والآثار a mujallar na farko shafi na 55 zuwa shafi na 56. Haka ma Sheikh Azim Abadi a cikin Basair Zaw Tamyiz, mujallar na farko shafin 134 zuwa shafi na 135. Haka ma Al-Imam Al-Baghawi a cikin Ma'alim Tanzil, mujallar na farko shafi na 54, cewa shari'a shine babban abin da bayi suke nema, kuma a hannun wa take? Wurin Allah madaukakin sarki. Wanda Muhammad ibn Salih yake cewa faɗin Allah a cikin Alƙur'ani, kada ka samu confusion a cikin wannan, ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, kuma kai Muhammad kana shiryarwa zuwa ga tafarki madaidaici. Yake cewa malaman Larabci, malaman nahau suna cewa a duk lokacin da aka samu hidaya ta yi ta'adiyya da ila, ana nuni ne zuwa ga hidayatu irshad la hidayatu tawfiq, saboda an ce ila siratin mustaqim, kana shiryewa zuwa ga tafarki madaidaici, ai mana anta tadullu wa tahdi wa tubayyin linnasi as-sirat al-mustaqim, kana shiryarwa, nuni, bayyana wa mutane tafarki madaidaici. Wanda sabanin abin da Allah yake ambatawa a wannan ayar cewa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha, bai ta yi ta'addiya da komai ba gabaki ɗaya cikin wannan, sai nuni akan cewa tabbatar da bin Alqur'ani a cikin zuciya Allah ke wannan, sa riƙon musulunci a cikin zuciya Allah ke wannan, riƙon tauhidi ba shirka Allah ke wannan, riƙon sunna ba bid'a Allah yake wannan a cikin zukatan bayi, zama kan ibada duka Allah yake wannan gabaki ɗaya. Shi yasa zaka lura a cikin dukkanin addu'a ta Annabi Muhammad a lokacin da yake neman shari'a, taimako, tabbatuwa akan tafarki madadaci, da'a ga Allah, zaka ji zuwa ga Allah yake yi. Ya inganta a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake ce Mu'adh, wanda yake cikin Bukhari, yake cewa ya Mu'adh ibn Jabal, inni la uhibbuka fillah, ya kai Mu'adh dan Jabal, ina son ka dan Allah. Fala tad'anna an taqula dubara kulli salatin, kada ka taɓa yadda ka bar wannan addu'ar a ƙarshen tahiyyar kowace sallah sai ka faɗe ta. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Ko me manzon Allah zai wurin Allah yake nema, saboda babu wanda yake da ikon baka wannan sai Allah maɗaukakin sarki. So shiriya ana neman ta ne a wurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Mu yi masail sai mu dakata a nan saboda babin gajere ne, shi yasa. Malam ya ce fihi masail, a cikin wannan babin akwai matsalola. Al'ula, matsala ta farko, tafsir qawlihi, tafsirin faɗin Allah, innaka la tahdi man ahbabta, kai baka shigar da wanda ka so. Al'aya. الثانية مسألة تبيو تفسير قوله، تفسير faɗinsa, ما كان للنبي، bai kamata ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan ayar, 'yan uwa musulmi, kamar yadda malamai suka yi bayani, irin su Usaimin da irin su Sheikh Salih Al-Fawzan da irin shi Muhammad ibn Abdul Wahhab da irin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da irin su Shamsuddin Ibn Qayyim Al-Jawziyya, suke cewa wannan ayar wani asali ne mai girma. Idan ka koma zuwa ga bayanin malaman tafsiri a cikin Alqur'ani, kamar irin su Al-Hafiz Ibn Kathir rahimahullah, Ibn Jarir At-Tabari rahimahullah, manya manyan malaman tafsiri, cewa lalle haramun ne, bai taɓa halasta a sunnar manzon Allah ya zamto mumini musulmi ya neman makafiri gafara Allah, ya neman makafiri rahamar Allah ko jinkan Allah a nan gidan duniya, hayyan kana au mayyita, yana rayu ko baya rayu, bai taɓa halasta a musulunci. Amma za ka iya roƙon mishi Allah shigar da shi, za ka iya cewa Allah ka shigar da wane matsayin kafiri, Allah ka shigar da Monday, Sunday, Friday, kowaye ma gaba ki amma ka ce mishi Allah ya ji kanshi bayan ya mutu, la, hada haram, saboda annabi ya ce zai neman mabaffan shiga fara Allah matsawar ba a hana shi ba. Nan take kuma sai hanin ya zo. Dan haka ya zanto haramun ne ka roƙan makafiri gafara Allah.
Ka roƙan makafiri jinƙan Allah, yana rayu ko baya rai, ya haramta a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Amma ka roƙi Allah shigar shi, wannan ba laifi. Ya inganta hadisan Annabi Muhammad da dama irin wannan. Ka gan shi wannan fa yana hulɗa da musulmai, yana da halayen kirki, sai ka ce ya Allah ka shigar da wani tafarki madaidaici, ba laifi cikin wannan. Amma Allah ka ji kanwa ne, Allah ka tausiya ma wani, wannan baya halasta a musulunci. Misali ka ɗaukar wannan kamar yadda malamai ke faɗi, ai Annabi Ibrahim ya nemo mahaifin shi gafara ba, ya ce wa ghafir li abi innahu kana minal dallin, kuma ka gafarta wa mahaifina saboda ya kasance daga cikin mai abun nan batattu. Ya ce ai falamma tabayyana lahu annahu aduwwu lillah tabarra'a minhu, yayin da ya bayyana ga Ibrahim cewa mahaifin shi makiyin Allah ne, sai ya baganta da shi gabaki ɗaya da mutanen shi. A lokacin da yake raye yayi ta kiran shi, ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya, ya abati kaza kaza, ya abati kaza da kaza. Daga baya fa ya kibin tafarke ce qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim, wai da man kai baka son abun nan allolana, baka bin tafarkin da nake kan shi ya kai Ibrahim, to wallahi la in lam tantahi, in dai baka daina ba, la arjumannak wa hajurni maliya. Abun da ya faru kenan. So ga wannan sai zanto kamar yadda Allah yake faɗi cewa la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-iman wa ayyadahum bi ruhin minhu. Ko jayyid, ba zai ka samu masu imani da Allah ba suna son mushrikai, suna son kafirai, ƴan uwansu ne ko ba nasu ba, wannan fa a kusa ne ko a nesa, ba ruwansu da su gabaki ɗaya. Ballantana ma hasu ne musu gafar Allah. Idan hulɗa ta duniya ta haɗa ko a yi ta, kasuwanci ne a yi, ka gan shi da kyawawan halaye, ana samu hatta cikin kafirai masu kyawawan halaye, sai dai duk wannan kyawawan halin nasu ba zai amfani su ba matsuwar sun mutu kafirai ne a gidan duniya. Za su waye gari daga cikin masu dawwama a cikin wutar jahannama a gobe kiyama. Amma a nan gidan duniya Allah ya nufe su da shirya, ba laifi a cikin wannan. Misali ka ɗauki cikin wannan, ai shi wannan Abdullahi bin Abi Umayya aslam, ya karɓi addinin musulunci, amma Abu Jahal fa bai karɓa ba, an kashe shi a yaƙin Badar. Shine wanda ya jagoranci mushrikai a wurin yaƙin Badar. A ƙarshe fa a kashe shi, wannan fa kashi na wulakanci, saboda ya kasance yana zagin Annabi Muhammad. Wanda aka samu gwarazan samari guda biyu matasa daga cikin sabon Annabi Muhammad suka ce don Allah a bayyana mana siffofin shi, shi Abu Jahal, in mun gan shi za mu kashe shi gabaki ɗaya. Haka ya faru, suka je suka neme shi wannan fa, daga baya suka tagar da shi, wannan ya sare shi, wannan ya kaza, ƙarshe har suka ƙare da matsala ce gabaki ɗaya. Suka dawo wurin Annabi Muhammad, ga takubban kowanne daga cikinsu da jini, yake cewa man qatalahu minkuma, wa ya kashe shi ne daga cikinku? Kowa ya ce ana ana. Annabi Muhammad ya duba duka takubban nasu akwai jini, ya ce kilai kuma qataltuma, dukkaninku biyu ko kashe shi baki ɗaya. Ku ji Allah muku albarka cikin rayuwarku. So mu dubi wannan ƴan uwa musulmi, ba ka ɗebe ma kowa tamanin samun shirya Allah maɗaukakin sarki. Kai dai kai naka, kai mai wa'azi kai naka, ka bayyanar da gaskiya, ka faɗi mutum gaskiya, ka isar da ita hanyar da ta dace, hanyar da ake isar da gaske. Wajadilhum billati hiya hasan, ko da kafirai ne zaka bi su ta hanyar da ya kamata, ta hikima da basira ta addinin musulunci. Qul hadhi sabili adu ila Allah ala basira ana man ittaba'ani. Zaka kira ne kan basira da ilimi har a samu karbuwa ga addinin musulunci. Allah ka shiga da mu. Athalitha, mas'ala ta uku, wa hiya al-mas'alatu al-kubra, ita ce mas'alan nan mai girma, tafsir qawlihi, tafsirin faɗin sa, qul la ilaha illallah, ka faɗi la ilaha illallah, bi khilafi ma alaihi man yadda'i al-ilm, sabanin abunda waɗanda ke iddi'a'in ilimi suke akan shi, sabanin abinda waɗanda ke iddiyayin ilimi suke akan shi game da wannan kalmar ta la ilaha illallah. Faɗin kaɗai bai amfanin mutum, faɗin kaɗai bai amfanin mutum, sai da me? Ƙudurtawa da kuma aiki ba, kamar yadda mai Hafiz al-Hakami yake ambata a cikin Sulamul Wusul ba da sauran littattafai cewa man qalaha mu'taqidan ma'anaha wa kana 'amilan muqtadaha yudh'ath yawm al-hashr najan amina, fa inna ma'anaha alladhi alayhi dallat yaqinan wahadat ilayhi.
Laysa lil haqqi ilahu yu'badu illa al ilahu al wahid al munfarid bil khalqi wal rizqi wat tadbir jalla an shariki wal nadiri. Misali fa. To dole sai ka faɗi kalmar. Idan ka faɗi, ka ƙudurta tabbas. Haka ƙudurtawa za ta kange ka game da zuwa ga mai yin shirka da Allah. Baka bauta kaburburra da waɗanda ke cikin kaburburra, baka ma kowa sujuda, baka ma kowa ruku'i, baka zuwa ka je kai shirka da Allah ta hanyar sihiri, bokanci, tsafi. Duk yadda kunci ya ma kunci a gidan duniya, duk yadda talauci ya ma talauci a gidan duniya, ba za ka sanya laya ba, ba za ka ɗora wani zobe ba, ba za ka sanya wani kambo ba a gidanka ne, a motarka ne, ba za ka sha wani rubutu ba, ko mai gabaki ɗaya baka da wannan. Dogaro ne kaɗai ga Allah. Fa'ala Allah falyatawakkal, ko ga Allah kaɗai su dogara wannan fa din su samu tsira a cikin rayuwa. To amma ya zanto kana faɗin kalmar, kana sallah, kana azumi, kana ba da zakka, kana sadaka, amma kuma min nahiyatin ukhra kana shirka da Allah ta hanyar tsafi, baka ɗauke shi komai ba. Kana nan da laya akan abun nan damtsan ka ka mutu, a gidanka har ka mutu an binne a ƙofar gida, an sanya ƙaho a bakin ƙofar ɗaki, a cikin motar ka an sanya duka. Wallahi alazim, sallah ba za ta amfane ka ba a gobe kiyama. Wallahi alazim, azumin ba zai amfane ka ba a gobe kiyama. Sadakar ba za ta amfane ka ba, saboda me? Asas alkabir an rasa shi baki ɗaya, shine la ilaha illallah. Na'am, wa alaikum assalam.
Wanda kai waɗanda abubuwa in ya mutu bai basu ba, kana iya roƙon mai gafara?
In ka san da cewa yana yin su gabanin ya mutu, bai halasta wannan ana shiga cikin wannan. Ma kana lin nabi an yastaghfira lil mushrikin, ko an yastaghfir walladhina amanu an yastaghfiru lil mushrikin. Bai kamata ga irin Annabi Muhammad da masu imani, kana daga cikin su, saboda kana kan tafarkin gaskiya, kan sunar manzon Allah, kana kan tauhidi, har ka gane cewa ai irin waɗannan ababen shirka ne yake yi. To yanzu ya mutu kuma ka san yana akan su, bai halasta ka nemi shiga fara Allah. Illa mu kula, ai mun yi bayani cewa sanya zobe, ɗaura wani abun nan zare akan hannu ko a wuya ko a damtse suna daga cikin mai shirka ƙarama, ba babba ce wannan fa, wadda ke fidda mutum a cikin addinin Allah. Mu fahimci wannan. Ɗaura laya baya daga cikin shirkar da ke fidda mutum a cikin addinin Allah, sai dai idan an samu itiqadi cikin zuciya jaziman cewa wannan layar ita ce ki ba mutum kariya a duk inda ya samu kanshi. Kaga daga nan an yi intiqali daga ashirkul asghar zuwa ga shirkul mai akbar. Da ya gudu ta yi da a cikin rayuwa ce wannan fa ba abin da ke bashi kariya in bancin wannan layar da yake ɗaurawa, ko wannan zarin, ko wannan kalon, ko wannan kambun da ya sanya, ko wannan wurin da ya rataya ko ya ɗaura a jikin shi. So irin wannan da ya mutu, ka san faina wannan, sai dai haƙƙinka na farko, shin ka gaya mai gaskiya gabanin ya mutu? Ka kira shi zuwa ga addinin Allah? Baka yi ba. Kai kuma naka nan wurin Allah Maɗaukakin sarki, saboda ka ga gaskiya ka ƙi faɗi, saboda mai gidanka ne ko mahaifinka ne shi, kowaye gare ka. Wannan fa shine kaɗai kuskuren da ke cikin wannan. Amma idan ya mutu akan wannan, baka da ikon nema mashi gafara Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shine ƙa'ida ta addinin Musulunci. Malaman suna sun ambaci wannan da yawa tun daga masharin Kitabut Tauhid da sauran littattafan sunna gabaki ɗaya. Irin waɗannan shirkul asghar da ake wannan fa ya iya shiga cikin babin da ka iya neman mutum gafarar Allah, matsawar ba a samu cewa ya riga da ya mai da imanin shiga baki ba towards wannan abin da ya kasance mi yana rataye da shi ko yana sanya shi a cikin mai jikin shi ko rayuwar shi gabanin ya mutu. Allah ka sa mun fahimta, Allah ka shigar da mu. الرابعة، مسألة هدو، أن أبا جهل، حقيقة أبو جهل ومن معه يعرفون مراد النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل قال للرجل: قل لا إله إلا الله. حقيقة أبو جهل da waɗanda ke tare da shi sun san manufar Annabi Muhammad cewa idza dakhala, idan ya shigo, qala lirrajul, zai ce wa shi wannan mutumin, wato baffan nashi kenan, ka faɗi la ilaha illallah. Shi yasa suka yi mi gaggawa suka riga manzon Allah. Shi yasa suka yi gaggawa suka riga manzon Allah zuwa wurin wa? Abu Talib. Saboda me? Babban aikin Annabi Muhammad kira zuwa gaskiya, li hadirin wa badiri, da ɗan ƙauye ne, da ɗan birni, da mai kuɗi, da maras kuɗi, duka Annabi na kiransu zuwa ga addinin Allah. Baya duba da suturarka, baya duba da kuɗinka, matsayinka. Duk wanda ya kasance mai bauta Allah ne, to na manzon Allah ne shi, zai kiraye shi. Kamar yadda Ibn Hazm yake ambata ba, Munaya min ad-dunya ulumun abuthuha wa anshuruha fi kulli badin wa hadiri, du'a'un ila al-Qur'ani wa sunan allati tanasa rijalan dhikraha fil mahadiri. Babban burin shi a gidan duniya shine kira, ya wada ilimuka, ya yada ilimuka a cikin rayuwar shi, ya kira zuwa ga Alƙur'an da sunnar Manzon Allah. Wanda idan ka tarar da majalisai na bakin titi, na gidaje, na hanya, group wannan fa na chatting na waye, duka mazajen da ke ciki sun manta game da irin wannan aikin cikin rayuwarsu gabaki ɗaya. Wurin kira zuwa ga addinin Allah baka duba suturar mutum, ka faɗi gaskiya ga kowa gabaki ɗaya. In ka hana ma wanda ke neman ta, ka ci amanar Allah, ka ci amanar shi, zaka je wurin Allah maɗaukin sarki. Allah ka shigar da mu. So kullum mutanen banza ƙoƙari suke yi su ciyar da dukiyarsu, su ba da ƙarfinsu da matsayinsu dan su ga sun hana mutane shiga addinin gaskiya. Yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Kashe dukiya suke dan su hana mutane shiga addinin Allah dare da rana. Kai kana bacci, su ba sa bacci. Kana can ka damu da kasuwancin ka, su sun damu ya za a yi a hana ka da addinin naka gabaki ɗaya, ka dawo kawai dan duniya gabaki ɗaya. Duniya ta fasan dare da rana ne ma, ina zaka je kuɗi, ina zaka je kuɗi, ina ka dawo ne abinci, ina ka dawo ne mai da sauransu. Amma addinin Allah fa ba ruwanka da shi gabaki ɗaya. Babban bala'in da ya same mu a wannan zamanin kenan, kaɗan suke mai da hankali ga addinin Allah. Ya Allah ka sanya mu daga cikin su. Faqabbaha Allahu Aba Jahal, tir Allah ka munana rayuwa Aba Jahal. Man a'lamu minhu bi asli al-islam, wanda wa ya fi sanin, wanda ya kasance ya fi sanin asalin addinin musulunci, ya girmi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, matsayin mahaifi ne gare shi, ya san musulunci. Amma ka duba duk da haka fa, ai Abu Talib tun bayan rasuwan mahaifin shi ya ɗauki kula da manzon Allah, yana renon shi, yana kare shi game da cutarwar Qurayshawa. Ba su iyawa da shi wannan fa, su yi wannan aje cutarwa ta wannan fuskar, ya kare shi tare da kariyar Allah maɗaukin sarki. Amma walam yudkhilhu dhalika fil islam, wannan ba shiga da shi cikin addinin musulunci ba. Ka iya zama malami ɗinka zanto mi tantirin kafiri. Me ya faru ga Annabi Nuh ne wannan fa game da yaron shi? Yace innahu min abin nan ibni ba, yake cewa yawwa inna ibni min ahli, ko ɗana yana daga cikin iyalina. Ce innahu amalun ghayru salih, ai shi mutumin banza ne, shi mutumin banza ne. Ƙarshe kuma mai yawa ya gari daga cikin masu nutsewa a cikin wannan ruwan dumfan ɗin da aka yi. Sannan ga matar shi ba, ai shi yasa Allah ya ambaci cewa mai daraba Allahu mathalan lil ladina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut kanata tahta abdaini min ibadina salihaini. Kaga su bayan Allah ne na kirki kenan, matan su fa mutanen banza ne. Fa khanatahuma wa lam yughniya anhuma min Allah shay'a, sun yaudare su, sun ci amanar su, su ko ba sa iya isa musu komai a wurin Allah. Kirkin ka bai iya shafa ɗinka cikin rayuwa idan har shi bai bi wannan kirkin ba. Kana malami, idan bai bi tafarkin ba, wallahi al'azim wannan ba zai iya sa shiga gidan aljanna ba dan ka shiga gidan aljanna, kamar yadda ya faru ga wannan fa. Fa khanatahuma lam yughna min Allah shay'a wa qila adkhula an-nar ma'a ad-dakhilina. Ga Lutu shi ma, ga sunan annabawan Allah da yawa. Su ka san da cewa idan kana kan tafarkin musulunci na sunnar Manzon Allah, tauhidi, kai ƙoƙari dan kai zamto kan wannan, kai naka wannan a cikin rayuwa. So ta ga muke mai da hankali kan karatun yaran mu, amma muna manta da namu a cikin rayuwa. Yaro kullun yayi karatu, kaifa yawma la yajzi walidun an walidi ko shay'a wala mauludin huwa jadun an walidi shay'a. Da ba zai iya amfana ma mahaifin shi da komai ba, mahaifin shi ma ba zai iya ba. Kowa ya ji da kan shi gaba ki ɗaya. Ka yi karatu, sa'an nan ka karantar da yaranka. Ka yi karatu, sa'an nan ka sa yaranka su yi karatu. Ka samu tarbiyya, sa'an nan ka ba yaranka su ma karan kansu. Amma ka dinga mai da hankali kan yaranka, manta da kanka, wannan ka cuci rayuwarka a cikin duniya gabaki ɗaya. Allah ka shigar da mu. Alkhamisa, mas'ala ta biyar, lokaci ya tafi sosai ba, ya haƙuri. Yawa jadduhu sallallahu wa mubalaghatu fi islam ammihi, ƙoƙarin manzon Allah da kai shi matuƙa a wurin musulunta abun nan baffan shi. As-sadisa, mas'ala ta shida, ar-raddu ala man za'ama islam Abdul Muttalib wa aslafihi, mai da martani ga duk wanda ya cewa Abdul Muttalib musulmi ne da duk waɗanda ya kasance mai abun nan gabanin shi, Abdul Muttalib ba musulmi ba ne shi. Wannan wata matsala ce mai girma a cikin addinin musulunci, musamman kan babin tauhidi da aqida. Babu inda ake da hujja a cikin Alqur'ani ko sunnar Annabi Muhammad cewa Abdul Muttalib ya karɓi addinin musulunci.
Kamar yadda Abu Talib shi karan kanshi. Ai shi yasa malamai min babi na sassautawa da taujihi a hankali zuwa ga zukatan masu imani, hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda aka samu, na'am, yawa, da aka samu ɗaya daga cikin sahabbai sun tambayi manzon Allah sallam, ya zuna tambayar shi cewa aina abi, ina mahaifina yake ya manzon Allah? Ma'ana shin cikin gidan aljanna ko gidan wuta? Yake ce mashi abuka fil janna, mahaifinka na cikin gidan aljanna. Falamma walla, bayan ya juya ya tafi, da'ahu, sai kira shi, yake cewa kai bari ka je, inna abi wa abaka fin nar, mahaifina da naka suna a cikin wuta. Mafi sauƙi da malamai ke ɗauka cikin shine me a ce Abu Talib innan shi karan kanshi, saboda baffa na iya zanto a matsayin mahaifi wannan fa. Amma arafta anna amma rajul sunwa abihi cikin hadisi ba, baffan mutum ai matsayin mahaifin shi ne, su ba shi ba. Amma a ɗauko zuwa ga Abdullahi mahaifin Annabi Muhammad fa, mas'ala kabira, Allah ka shigar da mu. So wannan dai kenan, mu yi ƙoƙari mu zamta masu neman ilimin addinin musulunci a koda shi, musamman tauhidi, babi ne mai girma. Allah ka tabbatar da mu akan shi. As-sabi'a, mas'ala ta bakwai, kaunu, kasancewa ce sallallahu alaihi wasallam istaghfara lahu, ya neman mushi gafara, falam yughfara lahu, amma ba a gafarta mushi ba, bal nuhiya an zalika, sai dai an hana shi game da wannan. Athamina, mas'ala ta takwas, madarratu ashabi su'a al insan, cutarwar miyagun abokanai akan rayuwar mutum, ga rayuwar mutum. Ka tsaya kai duba waye abokinka. Almar'u ala dini khalilihi falanzur ahadukum man yukhalil. Kowa na kan addinin masoyin shi, kowa ya duba waye abokin shi, wa za ka zama cika da shi a gidan duniya. Al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqun. Ko duka. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana shaytanu lil-insani khadula. Aboki, ka san waye naka. Aboki yana da alaka wurin zaman ka na kirki, yana da alaka wurin zaman ka mummuna a gidan duniya, yana da alaka wurin shiga ka gidan aljanna ko shiga ka wuta. Fattala'a fara'ahu fi sawa'il jahim. Ko ya ce tallahi in kunta laturdin, in kitta laturdin, walaula ni'matu rabbi lakuntu min al-muhdarin. Yayi duba a cikin wuta, dan aljanna, sai ta gadda na abokin shi, friend din shi a gidan duniya, can cikin tsakiyar jahim. Yace kai, ka gani ba, wallahi a gidan duniya ka kusa ka halakar da ni. Gani ina neman ilimin addinin Allah, amma kullum kana jaye ni mu je kasuwa. Gani kullum ina zuwa makaranta, amma kullum kana bi jaye ni mu je zuwa ga fasikanci, zuwa ga shaye-shaye. Kullum ina aikin alkhairi, amma kana hana ni. Dan me nake taimaka mutane da dukiya na? Dan me nake kaza ne ko da shi? Kana son kai alkhairi, amma ana jaye ka, ana fisgar ka. Wannan fa aboki ko mata ko ƴaƴa suna shiga a cikin wannan gabaki da yake ta ka gani ba, wallahi da ba dan da ni'imar Allah ba ta Ubangiji na, da na zamo daga cikin da za a halasto da su a cikin jahim tare da kai gabaki da yanzu. Allah ka shigar da mu, mu zabi abokanan kirki cikin rayuwa. التاسعة، مسألة تتغى، مضرة تعظيم الأسلاف والأكابر, cutarwa girmamar da magabata da kuma manya-manyan mutane. Mu daina zama kullum rayuwa muna ganin darajar waɗanda suka gabata, mutanen maza daga cikinsu. Abin da ke damu muke nan a wannan zamanin da muke cikin shi misali, da kuma zamanin da suka wuce gabaki ɗaya, ko da shi kullum ana duba da magabata, ai muna nan kan addinin iyaye da kakanni. Babban bala'in duniya kenan a yau gabaki ɗaya. Inna wajadna aba'ana ala umma, mu mun samu iyayenmu akan tafarki kaza. Zaka zo da sunna unguwarku, a ce mai a'a, ai suwa ne ba haka suke yi ba, suwana da sun daɗe zama da ƙasa, sun daɗe zama ƙasa ta kabari gabaki ɗaya, sun mutu, wannan fa sun wuce. In ka zo da sunna kaza a masallaci kaza, ai mu ba haka ake a masallacin mu ba. Ka ce annabi fa yayi, ce ko annabi ya ba za mu yi ba gabaki ɗaya. La ilaha illallah. Sai ya samu tsatsalin mu kullun dare da rana ƙara hawa suke gabaki ɗaya. A ce Annabi Muhammad ya ce, a ce wani ya ce, man huwa, waye shi misali fa? Mu jayi wannan gabaki ɗaya. Yau rayuwarmu muna cikin addinin iyaye da kakanni ne, sai wanda Allah ya shiga suwa. To waɗannan da Allah ya shiga suwa, al-ghuraba'u, kullum suna fuskantar hantara kaza da kaza cikin al'umma gabaki ɗaya. Su dai za su tsaya akan alkitabu was sunna. Ka duba matsalar lamarin harkar zamantakewa da muke cikin ta misali, kasuwanci, lamarin aure, ibada, duka gabaki ɗaya. Abinda su Shehu Usman suka yi, abin da su wani suka yi, Allah ji kansa musu rahama, Allah ka shigar da mu.
Al'ashira, mas'ala ta 10, ash-shubhatu lil mubtilin fi dhalika, shubha ta mutanen banza da suke bayarwa a cikin wannan, listidlal Abi Jahal bidhalika, ta yadda Abu Jahal ya kafa hujja da wannan cewa shi ma yanzu zaka ba addinin iyaye da kakanni ga baki ɗaya. الحادية عشرة، مسألة 11، الشاهد لكون الأعمال بالخواتيم لأنه لو قال هذا نفعته. Shahidi akan cewa su ayyuka ana duba da me ka cika ne, da me ka cika ne, abinda ka cika da shi za a tayar da kai. Yub'athu al-abd ala ma mata alayhi, ko ana tayar da bawa akan abin da ya mutu. Ya Allah ka sa mutu akan la ilaha illallah. Li'annahu law qala, domin shi da ya faɗe ta shi Abu Talib a lokacin da nafa'atu, da ta amfane shi, sai dai bai faɗi ba, Allah bai nufe shi da shari'ar ba. الثانية عشرة، مسألة 12، التأمل في كبر هذه الشبهة في قلوب الضالين. Kula lura da wannan shubhar, girman wannan shubhar a cikin zukatan batattu. Li'anna fil qissa annahum lam yujadiluhu illa biha ma'a mubalaghatihi wa takrarihi, fala'adla azmatiha wa wuduhiha indahum iqtasaru alaiha. Cewa li'anna fil qissa, domin a cikin wannan kissar, annahum, su waɗancan kafirin ko musulmi ɗaya daga cikinsu da kafiri, lam yujadiluhu, ba su yi jayayya da shi ba, illa biha, sai akan wannan kalmar, ma'a mubalaghati, tare da shi manzon Allah ya kai matuƙa, wa takrari, yana maimaitawa ko da shi na ta da'awar, fala ajla azmatiha, da kuma girman dalilin girman wannan kalmar, wuduhiha, da fito ta kiri da muzu sun jiya fa la ilaha illallah ce fa, da an faɗi sai gidan aljanna, to ba su yadda. Indahum, aurinsu, iktasaru alaiha, sai suka takaitu akan wannan kalmar, ba su yadda ba ya faɗe ta gabaki ɗaya. Don haka yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu tabbatar dare da rana wurin kira zuwa ga addinin Allah ba ma taɓa samun sanyin gwiwa, ba ma taɓa sarewa. Shari'a tana wurin Allah, kai dai ka isar. Lokacin da Allah na fi mutum ya shiryu, zai shiryu babu ko shakka. Ya Allah ka tabbatar da mu akan shari'a, ka tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka saka ma iyayenmu da alkhairi gabaki da gafarta musu kurakuran mu. Ya Allah ka sa albarka cikin mu, ka tabbatar da ikhlasi a cikin zukatan mu da shari'a ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka ba mu zaman lafiya a cikin Najeriya. Allah ka jaye mana kuncin da ke damu a cikin zukata. Ya Allah ka ba mu ruwa masu albarka. Wannan zafin da ya tsananta, Allah ka sauƙa mana shi ya rabbal alamin. Allah ka ba mu ladar da ke cikin shi ya rabbal alamin. Allah ka tabbatar da mu akan neman ilimin addini da aiki da shi ya rabbal alamin. Allah ka sa aljanna firdaus ce makomar mu. Masu kula da lamuran karatun wannan masallacin, Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka sa dinka kai suke, ka sa cikin mizanin ayyuka. Mu da muka taru ga baki ɗaya, bukatocin mu na alkhairi Allah ka biya muna. Allah ka saka mana da alkhairi. Ya Allah ka sa mu mutuwar shahada. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.